Warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Abdulrahim, wanda aka fi sani da M Sardauna. Yau mun zo poetry challenge da aka yi a jihar Katsina, wanda MPS suka shirya, mai suna Voice of Katsina da sunan mu dai. So muna tare da wani bawan Allah wanda muka gani shi ma ya shigo cikin challenge din, shine muka kira shi muka ce bari mu ji daga bakin shi. Zaka iya ga masu kallon mu sunanka?
Ok, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai sunana Usman Sagir Binda.
Usman Sagir Binda.
Eh.
Usman Sagir Binda, kana ɗaya daga cikin wanda aka gayyata ne ko kawai ka zo ne?
A, na zo ne kawai.
Ka zo ne, ba gayyatar ka aka yi ba?
Eh, ba gayyata ta ake ba, na yi registration ne under ta wato wannan social media na yi.
Kai registration?
Eh.
Ok, ka yi wani performing a ciki ko baka yi performing?
Eh, na riga na yi
Wani lesson ne ka yi a ciki?
Eh, lesson ɗin da na yi shine na ɗauki maudu'i ne kan yanayin yadda ake cin zarafin 'ya'ya mata a Afirka da ma cikin Duniya baki ɗaya.
duniya baki ɗaya. So zaka iya mamu lesson ɗin da ka yi a ciki?
Ok, misali kamar kana nufin A no, da Hausa ne na yi.
Da turancin yadda ka yi in brief. Da Hausa kai? Ok, to ka yi da Hausa.
Eh, da Hausa ne. Ok, abinda na tattauna shine shin ta yaya har muke bari ana samun matsaltsalu kamar irin su fyaɗe, wadda ita ce matsala babba wajen cin zarafin 'ya'ya mata a yanzu a cikin duniyar nan da ake fama da ita.
Wannan gaskiya.
Kuma in za a yi la'akari, kashi 30% na 'ya'ya mata na fuskantar wannan ƙalubale. Sannan kuma wannan abu ba komai ke kawo shi ba baya ga abubuwa da dama wanda zan iya ɗan lissafo su yanzu. Daga farko dai, tashin farko daga gida, dole ya kasance iyaye sun yi ma yaro tarbiyya ta yadda ba zai fada a cikin wannan hanyar ba. Babban abin da ke sanya ake samun wannan matsaltsalin, wani lokaci akwai iyayen da ba sa bibiyar 'ya'yansu, me suke yi, ina suke zuwa da abubuwa haka makamantansu.
Abokan da suke haɗuwa da su.
Yawa, eh, ba sa bibiya. Sannan kuma na biyu, yawan ɗora ma yara talla. Inda za mu fuskanta, za mu ga cewa majority waɗanda yaran da ake ma fyaɗe, majority 'yan talla ne, kuma mata waɗanda za ka ga sun girma kuma har sun kai lokacin da za a iya masu aure, amma an bar su a haka sakaka. Wannan shi dai ne ɗan takaitaccen abin da za
Gaskiya ne, wannan jawabi da kai kayi jawabi mai amfani. Sannan muna so mu ji, shin wannan shine first taron da ka zo na poetry challenge ko ba shi bane first?
Eh, gaskiya wannan shine first taron da
Shin kana da wani irin, ya zamu ce, kana da wani irin dan idea wanda kake so idan zuwa gaba ma irin kana jin kana so a ƙara gaita ka irin wurin nan koko?
Eh, ina son in ji ina da wannan idea.
Kana so a dinga gaita ka irin wannan abu.
Eh, ina so, insha Allah.
Shin kana da ra'ayin fara yin poetry din koko baka?
Eh, ina da ra'ayi. Babban ra'ayi na daman dan in ilmantar kuma sannan in nuna basira ta ga al'ummar duniya. Tunda wannan shine na farko a wajena, so na yi iya ƙoƙari domin in ga na zama ɗaya daga cikin waɗanda za a iya yin alfahari da su kuma a nuna a duniya.
Gaskiya ne. So na yanzu dai kana tare da Voice of Katsina, kuma wannan gidan TV da kuma wannan gidan TV da kake gani, za mu yaɗa wannan bidiyon ya kai inda ake so. Muna so ka ba yara irin masu tasowa kamar ka shawara wanda ke da irin ra'ayinka.
Ok, to ni dai shawarar da zan bada a nan shine duk wanda ke da sha'awar irin ya ga ya ilmantar, to farkon abin da zai fara shine ya riƙa considering akan abubuwan da ya sanya gaba. For instance, tun daga makaranta ya kamata yaro ya mai da hankali kan musamman ɓangaren haka. Misali, inda za ka yi la'akari, zan ba da ɗan misali ne amma ba cike yake ba. Misali yanzu, kamar yanzu yaro ya taso a secondary school, ya ce ga achieving ɗin da yake so ya zama, yana Yawwa, yana so ya zamo misali, let's say, medical doctor or something like that.
abin da ke so ya cimma.
To ya kamata iyaye da dangi da sauran makusantan shi su riƙa taimaka mai wajen ganin cewa ya yi wannan achieving.
ya cimma wannan abun.
Eh, so da haka nake cewa dole yaran da ke tasowa su ma a riƙa ɗora su kusa irin wannan hanya domin a ga cewa su ma a gaba sun ilmantar kuma